أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci kuma a rana ta ƙarshe insha Allah wanda muka alƙawari, wadda daga ita ne za mu rufe tafsirin wannan wata. Idan ba manta ba, yau muna 25 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 24, 26 ga watan April, miladiya shekara ta 2022. Muna cikin suratul Hud. Idan ba mance ba, mun gama kissa ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam gaba ɗayanta. An riga kuma an yi ɗauraya, mana an yi conclusion tun jiya. Wanda yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 50 daidai kamar yadda aka karanta yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa ila adin akhahum huda." Kuma mun aiko wato Hudu zuwa ga ‘yan uwansa, su ne Adawa. Akhuhum fil qabilati, ɗan uwansu ne a ƙabila, bi ma'ana da shi da su ƙabilar su guda. Irin wannan manzanci yana cikin layin abin da ake kira da suna ar-risala al-qabaliyya, wato manzanci irin na ƙabila. In za a aika ɗan saƙo, sai a aika ɗan yaren su yadda za su fahimci saƙon, kuma wala Allah za su yi saurin karɓar saƙon. Shi ne wannan. Shi wannan Hudu yantasibu ila adin min zurriyyati Sam bin Nuh. Yana jinginuwa zuwa ga Adawa ta ɓangaren ɗan Annabi Nuhu, shine Sam. Kun san jiya kusa mun yi magana game da ‘ya'yan Annabi Nuhu, cewa su uku ne suka kuɓuta daga hallakarwa da ruwa don tufa. Akwai Sam, akwai Ham, akwai Yafat. Shi Sam daga tsatsonsa ne Annabi Hudu ya fito. Ƙala, Annabi Hudu ya ce, ya qawmi, ya ku mutane na, i'budullaha, wa'budullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da fa wani abin bauta ko waye shi in banda Allah.
Don haka ku ɗayanta shi wajen bauta. In antum, ku ba kowa ba ne a wajen bautar da kuke yi wa gumaka, illa muftaruna, face masu kirkiren ƙarya. Ƙarya kuke yi, don kuwa kun ɗauke cancantar bauta daga Allah subhanahu wata'ala kun jingina ta ga wani. Wannan ƙarshen ƙarya kenan. Babu wanda ya kai irin wannan mutum ƙarya cikin layin maƙaryata. Allah ya shirya da mu. Ci gaba.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya ci gaba da cewa ya ƙaumi, ya ku mutane na. Wannan wani usulubi ne na da'awa wanda dukkanin annabawa suna da shi, shine jingina mutane zuwa gare ka, ka ɗauka cewa abin da ya shafi suna alkhairi kai ma ya shafe ka, abin da ya shafe su na sharri kai ma zai iya shafuwa ka. Eh, wannan shine ma'ana ya qaumi, ya ku mutane na. La as'alukum alaihi ajra, ni ba zama ina tambayar ku ko roƙon ku wata jinga ba akan isar da tauhidi. In ajriya illa ala Allah, ladata ba ga kowa take ba face ga Allah subhanahu wa ta'ala, allazi fatarani. Na'am, kai ko in ajriya illa allazi fatarani. Na'am, ladata ba ga kowa take ba face ga wanda ya kage ni, shine Allah. Kaga wannan fatarani ishara ce mai nuna cewa Allah ya halicce shi, da haka su ma shi ya halicce su, tunda shi ma mutum ne irin su. Don haka ko wanda ya halitta shi ya kamata halittar nan su bauta masa. Afala ta nuna shin ba ku da hankali ne halal ku iya gane cancantar bauta inda ya dace a ɗora ta? Ci gaba.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa ya qaumi, annabi Hudu ya ci gaba da cewa ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku daga shirka. Kun yi ta shirka, kun yi ta shirka, to ku tuba, Allah zai yafe muku. Wannan ya nuna kenan ko da shirka ce kake yi, idan ka tuba kafin ka mutu, to Allah subhanahu wataala yana iya maka gafara. Allah ya gafarta maka. Thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba, irji'u ilayhi, ku dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala bi ta'a, ta hanyar yi masa da'a. Idan kuka yi haka, shi kuma Allah ta'ala yursilis samaa alaikum midrara, zai sako muku sama ta zama tana yawan zuba ruwa. Nan sun ce akwai kinaya a nan. Za a sako sama, bi ma'ana za a sako abin da a cikin sama. An gane ko? Almatar shine ruwan sama, domin wa kanu qad muni'uhu. Malaci dama an riga an yanke musu ruwan sama, ba su samun ruwa ko dai sakamakon shirkar su. To Allah ta'ala ya musu bishara cewa matuƙar sun ka tuba, sun ka dawo suna bauta ma Allah shi kaɗai, to Allah subhanahu wataala zai sako musu ruwan sama midraran, yani kathirud dauri ko durar, wato ya zama suna yawan zuba. Ruwan sama ya sauko sadda ake da buƙata, kuma ya yanke sadda ake da buƙata ya yanke. Ashe kenan sako yana zama wa sanadiyar tsananin fari, yana zama wa sanadiyar rashin lafiya, kai sako yana haifar da dukkanin musibin da ka sani. Da haka nan ma annabi Nuhu shi ma ya yi musu irin wannan bishara ta mutanensa cewa Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nace musu ku nemi gafara Ubangijinku, domin Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan gafara ne. In kun ka tuba zai gafarta muku. Yursilis samaa alaikum midrara, sai Allah ta'ala ya sako muku sama zama tana yawan zuba ruwa. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma Allah ta'ala sai ya daɗe ku da yawan dukiyoyi, wa banina, kuma ya ba ku ƴaƴa, ku ta haihuwa, ku ta haihuwa. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Saboda haka cikin ku ta samu jinkirin haihuwa, to ga magani, ta istighfari. Yawan istighfari yana sa wani samu haihuwa insha Allah. Yawan istighfari, astaghfirullah al-aliyyil azim, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, kina yawan yi, kina yawan yi. To insha Allah ko da rashin lafiya ne, Allah ta'ala zai sa a dace. In kana neman magani, to Allah ya sanadiyar wannan istighfari za ka samu dacewa. In ma talauci ya maka yawa, ka ci gaba da istighfari, za ka samu insha Allah yalwa da kuma gushewar kunci. In ma rashin ruwa ne, ruwan sama, a ga istighfari. Kai kuma menene da aka istighfari, insha Allah Allah ta'ala zai kawo ɗauki. Allah ta'ala shi yayi muna ya kawo mana ɗauki, ya kusa mana dukkan matsalolin da suka damu. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah ta'ala zai daɗe ku ya ƙara muku ƙarfi sama da ƙarfin da aka gare ku. Bil mali, ya ba ku yawan dukiya, wal walad, kuma ya ba ku yawan ƴaƴa. Wala tatawallaw mujrimina, kada fa ku juya kuna masu yin laifi, kuna shirka. Kun ga wannan shine matakin farko da Annabi Hudu ya yi kiran su zuwa gare shi. Na'am.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Qalu, suka ce ya Hudu, yanzu za su mai da martani. Ya faɗi maganganunsa, ya faɗi saƙon Allah subhanahu wataala, yanzu wato ainihin za su ba da amsa. Suka ce ya Hudu, ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinati, mu fa har yanzu ba mu zama da wata hujja ba. Duk wannan bayanin da kake ba mu gamsu da shi ba, ba ka zama da wata hujja ba daga Allah subhanahu wataala ko daga maganarka. Wa ma nahnu bi tariki alihatina, mu ba mu zama muna barin allolanmu ba, an qawlika, saboda iya wa magana taka. Ba mu barin abin da mun gani kiri-kiri mu kama wanda ba mu gani ba. Haka sun kace. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu ba mu zama muna imani da kai ba. A dai canza shawara. Ci gaba.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه، فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
To, suka ci gaba da cewa, in naqulu, ba wani abu muke faɗa ba, illa ataraka ba'du alihatina bisu. Wato kai dai mun ga alamun kana yawan fito na fito ne, kana bijiro ma allolanmu da ayyukan mu ne. Ka ce wai abin da muke bauta ma ba su amfani, abin da muke bauta ma bai ba da lafiya, bai ba da arziki, sannan bai ba da natsuwa a cikin rayuwa, wahala banza muke yi. Shine illa ataraka ba'du alihatina bisu. Dan haka kala ya ce musu, inni ushidu Allah, a'a, ni dai ina shaidawa Allah, ina shaidawa Allah. Da haka kuma washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, ni ina mai kuɓuta da barranta da abin da kuke Haɗa Allah da shi wajen bauta, ba ni ba ku, min dunihi, kuma bayan Allah. Fakiduni, in kun isa to ku haɗa min makirci, duk abin za ku yi kun jima ba ku yi ba. Kusa Annabi Nuhu ya faɗa irin wannan magana shi ma can baya. To yanzu ma Annabi Hudu ya ce in sun isa su haɗa min dukkanin makircin suke iya haɗawa. Ihtalu fi halaki, wato in kuna so ku shirya dabaru daban-daban na hallaka ni, jami'an dukkanin ku, antum wa awsanukum, ku da gumakan ku. Thumma la tunzirun, sannan kar ma ku yi jinkiri, ku ci gaba kawai ne da ni da ku sai an ga wanda zai da jin kunya, ku ci gaba.
إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
Annabi Hudu sai gaba da cewa inni ni tawakkaltu ala Allah, na dogara zuwa ga Allah, rabbi Ubangiji na, wa rabbikum kuma ubangijin. Wannan akwai ishara cewa ubangijin sa ne shi, su ma ubangijin su ne, kuma wahalar banza suke game da bautar gumaka. Kuma ma min dabbatin, ba wata dabba a doron ƙasa, shine tadibbu ala al-ard, mai tafiya kan ƙasa, illa huwa akhidun bi nasiyatiha, fa sai Allah yau da gobe shine wanda zai yi riko da kwakwalwarta, wato zai riko da kanta. Dukkanin buwayen mutum an kama kan shi to bai iya kaucewa. Shi ma'ana illa huwa akhidun bi nasiyatiha, ay malikuha wa qahiruha. Allah subhanahu wataala shi yake mulkinta kuma shi ya rinjaye a kanta. Fala naf'a wala darara illa bi idnihi. Dan haka babu amfani, babu cutarwa, babu cuta sai da izinin Allah subhanahu wataala. Yar uwa ta, ki bauta wa Allah shi kadai, ki ɗayan tashi wajen bauta, ki yi tauhidi wanda zai zama wa gagarbado game da ke shine Allah subhanahu wataala. Babu don ki inda kina yin tauhidi, insha Allah duka matsalolin duniya za su warke a ainihin daga wajen. Wa khussa nasiya, mala ya ce nan an keɓance kai ko ƙwaƙwalwa ko goshi da ambato, li'anna man ukhidha bi nasiyatihi yakunu fi ghayati dhulli. Dan duk wanda aka kama kan shi to zai kasance cikin ƙarshen kaskanci. Kuna ganin bayan da yadda ake musu yabo, aka samu su ga wuya sai a ja dukkan jayewa, ko sanuwa an aka samu ta giya ga abin nan ga wuya, ko an samu ta giya ga kai an ka ja, za ka za ta sauƙin mugunta, sabanin wanda za a sa ma igiya ga kafa kila ko kuma nuri daban. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala siratal mustaqim, yana kan hanya miƙaƙƙiya, ay tariqul haqq wal adl. Allah ta'ala yana kan hanya ta gaskiya da kuma hanyar adalci. Allah subhanahu wa ta'ala adalcin farko da ya dora mu akan shi shine mu bauta masa, kada bauta ma wani. Na daga cikin adalci shine mu bauta ma wanda ya halicce mu, tunda lokacin da zai halitta mu bai kira wani ba ya taya shi. Da haka mu ma lokacin za mu bauta masa, kada mu kira wani mu haɗa shi da shi wajen bauta. Ina waje ana fahimta. Allah ya samu gani. Mu ci gaba.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
Na'am.
ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ.
Annabi Hudu sai gaba da cewa fa in tawallaw, ko yanzu nan hikaya ce ta Allah subhanahu wataala da yake hakaito mana game da sha'anin Annabi Hudu da mutanensa. Dan ya ce fa in tawallaw, in har suka juya baya. Kaga wannan Allah yake gaya mana, kamar yana magana ne da wa Annabi Hudu. Fa in tawallaw, in har suka juya baya, Faqad abalagtukum ma ursiltu bihi ilaykum, hakika na isar da saƙon abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma Allah ta'ala yana iya mai wasu mutane daga gare ku. A nan akwai ishara cewa Allah ta'ala zai iya halakar da su kuma ya kawo wasu mutane wanda ba su ba. Wannan mutane zai kawo wa kuma wala tadurrunahu shay'a, ku isa ku cutar da Allah da komai ba. Da haka ku yi imani, shi an maganin halaka. Idan ba ku imani ba, Allah zai iya halakar da ku ya kawo waɗansu. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, ala kulli shay'in Hafiz, matsari ne akan dukkanin komai. Na daga cikin tsaronsa wato raqibun ne, duk abin zaka aikata yana kallon ka. Akwai mala'iku wanda suke rubuta ayyukanka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani furuci da mutum zai yi na wata magana face nan kusa da shi akwai raqib da kuma atid, suna rubuta ayyukan alkhairi da kuma ayyukan a wannan sharri. Allah ya gafarta mana. Ci gaba.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah ta'ala ya ce walamma ja'a amruna, to lokacin da umarninmu ya zo, shine azabar Allah ta'ala, najjaina hudan, Allah ya ce sai muka tsiratar da Hud, mun kuɓutar da shi, wallazina amanu, da masu imani tare da shi, bi rahmatin, da wata irin rahama ta musamman. Rahama ce saboda nan kamar da malai yake cewa hidaya, shari'a, wato wani bala'i ya sauko sai a kulla maka dabara yadda zaka fita, sai a ta mamaki, kila tsawa ko iska ko ambaliyar ruwa, kai kuma Allah ta'ala sai ya kulla maka dabara ta haye wannan ruwan sai ka wuce. Kaga wannan hidaya ce, ma'ana an shiryar da kai dabaru na kuɓuta daga bala'i, shine ma'ana bi rahmatin minna. Wa najjaynahum, kuma mun kuɓutar da su, Hudu da mutanensa, min azabin ghalid, daga azaba mai kaushi, yani shadid. Nan Malam Muhammad Gumi, Allah ya masa rahama, yace fal inja'ul awwal min al azab ad-dunyawi. Hudu da mutanensa an kuɓutar da su daga azaba ta farko ta duniya, shine wa huwa rihu al-mazkura fi qawlihi ta'ala sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, a cikin suratul Haqa. Allah ta'ala kuɓutar da su, shi da mutanensa, daga iska. Iska ce wadda Allah ta'ala ya hore ta, ta zo cikin mutanen Annabi Hud, Adawa, ta yi kwana 8 tana halakar da su. Tsananin iska. Fa asabahum sabihat al-arbi'a li thamanin baqina min Shawwal. Mana yayi himma ne ya ce iskar ta sauko mutanen Annabi Hudu, su ne Adawa, ranar safiyar Laraba. Ya rage saura kwana 8 Shawwal ya ƙare. Iskar nan ta kama masa bala'i, ta kama masa bala'i. Allah ta'ala in ya tashi azabtar da mutane yakan turo abin da yake suna ganin cewa abu ne mai rauni. Me yasa? Saboda in kun kula, Fir'aun an halakar da shi da ruwa, alhali ya yi da'awar allantaka, ya ce shi Allah ne. Ka gani ya yi da'awar menene? Uluhiyya, inda ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairu. In ba kuma can baya mun ce manya-manyan kashe-kashen tauhidi su ne tauhidul uluhiyya da kuma rububiyya. Shi tauhidul asma'i was sifat ana ganin cikin waɗannan kashe-kashen guda biyu yake. To kaga Fir'auna ya da'awar menene? Ilahantaka. Can kuma daga baya, kamar da malamai suka nuni, bayan shekara 40 kuma sai ya zo ya yi da'awar rububiyya, Don ko ya ce, "Ana rabbukumul a'la." Da Allah tashi hallaka shi, sai hallaka shi da wato halittar Allah mafi rauni, ita ce menene? Ruwa. Bai tsammanin zai halaka ba. Don haka ba a amintuwa da dabara irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'manu makrallahi illa alqawmul kafirun. To haka na sha'ani yake ga Adawa, kamar yadda Qur'ani ya ambata, wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin ko farihin. Sun kasance suna kwakware duwatsu sun mai da su gidaje, inda suke gida yanki ne na Sahara, shine Biladu Hijr. Dutse ake hannu suka sakawa su kwakware duwatsu su yi gida, cikin gidan nan a yi sitting room, a yi bedroom, a zo a yi kitchen, a yi wurin dahuwar abinci, a yi wurin saukar baki, a yi abubuwa da yawa duk cikin dutse ba, dutse guda da hannu suke wannan. Kaya ƙarfi ya kai ƙarfi, kuma mutane ne masu girman gaske, masu ƙarfi. Su ma da Allah ta'ala tashi hallaka su, sai ya turo musu abin da mu a wajen mu bazara ce, shine iska. Oxygen ne muke shaƙa, muna hurzar da cututtuka, sannan kuma mu shaƙa mu ji daɗi. To wannan iskar ita Allah ta'ala ya turo musu ta hallaka su. Don haka nan idan aka ga iska, akan yi addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar: Allahumma ij'alha rihan wa la taj'alha riyaha. Wannan su ne Adawa. Allah ta'ala ya turo musu iska tsawon kwana 7 zuwa 8, iska nan ta yi tana halakar da su. Mala ya ce, wa kana yadkhulu min anfil wahidi wa yakhruju min duburihi. Iska na yadda take yi, wato tana shiga cikin hancin su ne, ta yi ta tami ta dubura. Kun ji da an kai, ba wai tana ɗaukar mutum ba ne ta buga shi ga gini. La, za ta shiga cikin iska, cikin hanci ne, ta fita cikin mita cikin dubura. Dukkan abin da a cikin cikin mutum na kayan ciki irin su hanci, anta, waye wa sauransu, wannan iska sai ta raga-raga da shi. Kamar da kisa ta nuna, malaman tarihi sun ce shi ma Namaru sarki ne an kai a zamanin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ma Allah ta'ala sai ya turo masa da mafi kankanta halitta, shine sauro. Ya kama shi cikin hancin shi yana fita har ya halaka. Kana kallo yadda kuda yake damun sanuwa, ta kasa da za ta yi. Jaki wanda idan kuda na tsando yana cizo da suka ga har faɗuwa yake yi, ko tar tsuntsu ne wanda ke cizon abin nan, ciwon jakuna. Abubuwa ga sunan daban-daban na ayoyi masu nuna cewa halitta karama ba a rena ta, tana zama wa sanadiyar halakar mutum. Fa yarfa'uhu fil jawi fa yasqutu ala al-ard. Wannan iska in ta shiga cikin hancin su sai ta daga sama, kai ka ce wutan NEPA ta kama mutum. Haka nan wannan iska take daga shi sai ya je sama, fa yasqut ala al-ard, sai ya faɗo kan ƙasa. An gama da shi dam. Fa tataqatta'u a'dha'u, sai gaban shi su yayyanki, hannu ya faɗi can, hawan ga hannun na dama ya koma can, kafa can, wannan kafa ita ma can, kai ya koma can. Haka Allah ta'ala ya musu ɗai ɗai ɗai. Duka wannan aya ce masu nuna komi buwayarka, to shi Allah da ya kama ka buwaye shi. Kuma in ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne saboda talala mai kamar saki, istidraji kenan. Zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Haka Allah ta'ala ya ce, ku bar ni da mai karyata wanga alqur'ani, sanastadrijuhum, zan musu talala. Wato kamar ka kai jaki cikin daji kenan, ka daure mai kafa gaba ko ta baya, gani yake yi kamar sake yake ai ko kaga da ka tashi kamar sai ka jawo wannan gyakon sai ka riƙe shi hannunka. To haka Allah ta'ala yake maka kafirai. Mun sha buga misalai da kafiran duniya a cikin wannan masallaci, irin abin da suke ma addini na zagon ƙasa.
Amma kuma Allah ta'ala ya ƙyale su. Amma masu hankali sun san cewa kafiran suna cikin azaba. Mun ga ƙasar shugaban ƙasar Faransa, wanda ɗaya daga cikin wanda yake jagoranta talakawan shi ya zo yanke shi mari. Labari ne wanda ya riga ya game duniya, mari wanda ba taɓa haka ba a ce talaka ya zo ya mari sarki. George Bush wancan junior ya zo ya kawo ziyara Iraki, shi ma aka samu wani wanda ya yi wannan, ya jiho mai takalmi. Wulakanci ne wannan. Wannan ƙaramin abu ne. Da Allah ta tashi halaka su, zai yi musu abin da ya wuce haka, ko ta hanyar shan lemu ne ko mene, sai ga mutum ya halaka ya wuce. Ta lalace. Wal inja'u thani, kuma kuɓutarwa ta biyu da Allah ta'ala ya ma Hud da mutanensa masu imani shine min al'azabi al-ukhra, daga azaba ta lahira. Walidhalika wasafahu bishidda, da haka Allah ta'ala ya siffanta azabar lahira da tsanani, cewa wa najjaynahum min azabin ghalid. Allah ka fitar da su daga azaba mai kaushi, wato mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya shirya da mu. To ci gaba.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
ثم عقب على قصة هود وقومه عاد. Sannan Allah ta'ala ya yi ƙarin bayani akan ƙissar Annabi Hud da mutanensa Adawa. Wannan tsari ne da kuma salo irin Alƙur'ani mai girma, wanda in ya zo ƙarshen ƙissa yakan yi conclusion, abin da 'yan boko kira suna conclusion, ko kuma ɗauraya da Hausa. A kawo muƙaddimar labari, sannan a kawo matanin labarin, wato abin da labarin ya ƙunsa, babban saƙon da ake son a isar. Sannan bayan an gama isar da saƙon kuma sai a kawo khatima, cikamaki. Allah ta'ala bil isharati ila diyari, ta hanyar nuni zuwa ga gidajensu, hatta yara al-qari'u ka annahu yanzuru ilayhi, har shi mai karatu ya ga kamar ga su nan yana gani. Ko yanzu in ka je Biladu Hijr, can ne wajen yankin Qahtan, ƙasar ta Hijaz, yana sa tsakanin Yaman da Saudiya, a da wannan gidajen nasu. Kana ganin gidajen su inda suka yi ɗakuna da gidaje cikin duwatsu. Amma ina masu gidajen? Allah ya halaka su. Allah ta'ala ya ce wa tilka Ad, waɗancan su ne Adawa, kamar an nuna maka wa tilka Ad, ga Adawa can, bi ma'ana ga wurin zaman su can, isharatun ila atharihim, wannan nuni ne zuwa ga gurabunsu, alamunsu. Fasihu fil ard, ku yi tafiya a cikin ƙasa, wanzuru ilaiha, ku yi dubi zuwa ga waɗannan kufai nasu. Duk da yake ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu zuwa ziyara ga wuraren da aka hallaka mutane da niyyar mu gani kawai mu shaƙata. Ya ce idan har ba makawa sai an zo, to mu wuce bakina aw mutabakina, muna masu kuka da hawaye ko kuma muna jin baƙin ciki na yadda waɗanda mutane suka saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Haka an kawa Fir'aunu a kissar mu cikin suratul Yunus, da ya ce, "Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Yau fa za mu kuɓutar da kai, da kai da jikinka, gawarka lafiya ƙalau za mu barta ila yawmil qiyama. Ba dan komai ba, ba dan a zo a yi yawon buɗe ido ba. A'a, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga 'yan bayanka. Wato su kalle ka, su ga kai ne ka mai da kanka Allah, amma kuma ga yadda Allah ta'ala shi na ƙwarai original one ya yi da kai. Allah ya sa mu mutu da imani. Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musu na ayoyin ubangijinsu. Su Adawa ba, Wa asaw rusulahu, kuma sun sabi manzanninsa. An ce sun sabi manzanni, alhali manzo guda aka aika musu, shine Annabi Hud. Li'anna man asa rasulan asa jami'ar rusul, saboda duk wanda sa manzo guda kamar ya sabi manzanni ne gabaki ɗaya. Da haka manzanni gaba ɗaya hanyar su guda ce. Imani da duka ya zama wajibi. In kai imani da gaba ɗaya, ka cire guda ka ce ban da shi, to baka imani da manzanni ba, kana nan cikin kafircin ka. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, sun bi umarnin kowane mai taurin kai, jabbar mai girman kai, anid mai taurin kai, mu'anidun lil haqqi, mai nuna taurin kai game da gaskiya, min ru'asaihim, daga cikin shugabanninsu. Da haka sun biyayya ga shugabanninsu, sun ji tsoron saba musu, sun sabi Allah. Kuma ga yadda Allah ta'ala ya yi da su. Kuma wannan azaba ce ta duniya fa, azabar lahira tana nan tafe. Allah ya kusa da mu, Allah ya gyara. Ci gaba.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا ألا بعدا لعاد قوم هود.
Bayan wannan halakarwa da an kai musu, wa utbi'u, kuma sai an ka biye musu da mi alla'ana. Wa utbi'u la'anatan fi hadhihi dunya, kuma an ka bi su da la'ana. Abinda Allah ana shine tsinuwa, nisantarwa. Wa yawmal qiyamati, kuma ran kiyama akwai la'ana. Idan la'ana biyu ce nan duniya dai ba mai son kira suna ba'adi, shine la'ana ana. Ba mai so a kira suna ɗan ƙabilar Adawa, shine nisantarwa a nan. Kowa bai son a kusantar da shi zuwa gare su. Sannan ma ran kiyama akwai la'ana, nisantarwa, ala ru'usul khalaiq. An taru an cincirin do, Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana cewa waɗanda su ne Adawa, da haka za a nisantar da su daga sauran mutane. Ala, Allah ta'ala ce ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, lalle Adawa sun kafirce ma ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'udan, kai nisantarwa daga rahama Allah ta tabbata, li'adin, ga Adawa, qaumin Hudin, mutanen Annabi Hud. Walla'anatu, abinda Allah ana hiya al-ib'adu an rahma, shine nisantar da mutum daga rahamar Allah. Wal halaki, da kuma halaka, ita ma la'ana ce. Wa qawluhu, sai wanda Allah ta'ala yayi ala bu'dan li'adin, tikrarun, maimaici ne Allah ta'ala yayi a cikin wannan aya, li'annahu bi ma'ana la'ana wal fa'idatu fihi dalalatun ala nihayat ta'kid. Wannan nuni ne ga ƙarshen wato ƙarfafa zancen cewa wa utbi hadhihi dunya la'anatan wa yawm al-qiyamah. Ala inna adan kafaru rabbahum, ala bu'dan li'ad. Amma mata ala ala hasabi, saboda an nuna maka wato munin al'amari, munin shirka da kuma jayayya game da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala bu'dan li'adin qaumi Hud. Saurara, wato nisantarwa ta tabbata ga Adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Allah ya shirya da mu. Ci gaba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ila samuda, haka nan ma mun aiko manzo zuwa ga Samudawa. Ana iya cewa Samudin, zama yayi yana karɓar sarfu kenan. Samudun, samudan, samudin. Amma dai nan ma da ce mamnu'un min as-sarf. Sai ce ila samuda. Ila harfi ne na jarra, ya kamata su yama Suna wasali ƙasa, amma kasancewa sama mamnu'un min as-sarf yasa ya an wasali sama niyabatan anil kasri. Waɗannan Samudawa tusamma Adan athaniya, ana kiransa suna Adawa amma na biyu. Kenan a wannan zancen kamar duk ƙabila guda ce da mutanen Hud da mutanen Samud, sai da su mutanen Hudu su Adawa na farko, su kuma mutanen Annabi Salih su ne Adawa na biyu. Wallahu a'lam. Sai ce wa adul ula hum qaumu Hudin wa mutaqaddim dhikruhu. Wa Samudu, su waɗanda Samudawan, jadduhum shine kakansu. Kalmar Samud sunan kaka ne, ba wai sunan kabila ba asali. Sai ce wa summiyat bihil qabilatu li shuhrati, wato an ambaci kabila da wannan sunan ne saboda shi ya fi shahara cikin kabilunsu. Ana irin wannan dama a jingina ma kabila sunan kakansu saboda ya shahara da su. Wa bainahu wa bain Salih khamsata ajdadi, tsakanin shi wanga Samud kakansu da Annabi Salih akwai kaka wajen biyar. Kenan shine kakan Salih na biyar shi Samud. Sannan kuma wa baina Salih wa Hud 180 sana, tsakanin Annabi Hud da Annabi Salih akwai shekara 180 tsakaninsu. Kenan an samu sako ya yanke na tsawon shekara 180 bayan wucewar Hudu zuwa Annabi Salih. Ba wai shekara guda aka yi su ba ko kuma wuri guda. Mu iya kiyaye wannan. Qur'ani yana kawo labarai na manzanni da kuma wannan abin nan al'ummomi daban-daban, ba wai don mu ɗauka cewa wuri guda aka yi su ba ko kuma zamani guda. A'a, manufar Qur'ani da wannan shine wa'azuwa da irin halayen waɗancan mutane, kada mu yi halayen irin nasu. Sannan kuma masu da'awa su ma ana lallashin su cewa ga yadda manzanni suka ma'amalanci mutanen su har su sauran kansu. Allah ya gafarta mana. To wa Samudu hum sukkanul Hijr, su Samudawa su ne mazauna yankin Hijr. Akwai sura ka cokan mai suna Suratul Hijr wadda tana can gaba. Shi wannan Hijr din makanun bayna Salih, makanun bayna Sham wal Madina, wuri ne tsakanin Sham da Madina yake, wuri ne. Domin aika musu akahum Saliha, ma aika musu dan uwansu Annabi Salih. Wa qala Annabi Salih ya ce ya qaum, ya ku mutane na, wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kadai. Shi ma kun ga duka hanyar manzanni guda ce, duk wanda ya zo dai wa abudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wannan magana guda ce, alhali ga bambancin harshe, ga bambancin wurin zama, ga bambancin zamani. Kun ga tsakanin kawai Annabi Hudu da Salih akwai shekara 180, amma wannan bai sa usulubin kiran ya bambanta ba tsakanin Annabi Salih da Annabi Hudu. Annabawa suke baki da haka ma masu da'awa, in dai mai da'awa yana kira zuwa ga tauhidi ne, wannan shine tafarkinsa. Abota wa Allah, ba a dauna ayan bauta ban da shi. Da haka kira zuwa ga tauhidi, yan uwa, baya tsufa. Duk sanda aka waye gari an bar kira zuwa ga tauhidi, to lalle kuwa akwai matsala, saboda shirka tana ta ɗaukar sabon salo, ta ɗaukar sabon salo daban-daban. In mun lura yanzu shirka har cikin gidajen rediyo ake tallata. Kaga mutum ya zo yana tallar bokanci, bayan da can kun sani cewa boka cikin daji ke komawa ya yi rumfa ko cikin kogon dutse ya shige, saboda menene? Ya san duk wanda ya zo wajen shi to yanzu ya san nashi ne. Amma yanzu sun girma sun yi wayo, suna shiga gidajen rediyo suna tallar kansu da sunan magungunan musulunci. Wasu sai ga mutum ya zo yana magana kan aljannu. Kai mai tallar maganin musulunci, ina kana magana aljannu kuma cewa in ma kana so ana so za a daure maka aljani ya koma zama tare da kai zaman na ƙwarai, bai da wannan iko. Da haka ku kiyaye, wani sabon zamani ne yanzu na sabon shirka, sabon salo. To bisa ga wannan, malamai masu da'awa ba za su kasa a gwiwa ba, insha Allah za su kira tauhidi. Tunda Allah ta'ala ya aiko manzanni tun zamanin Annabi Nuhu har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekaru ne dubbai, ba a daina kira zuwa ga tauhidi ba. To ga kenan mu ba za mu daina ba. Allah ya kare.
Ya ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum. Allah ta'ala shine fa ya kage ku, shi ya halicce ku, ya halicce ku tunda ya halicci kakanku Annabi Adamu da turbaya. Sannan daga baya Allah ta'ala ya halicci maza da mata ta hanyar Annabi Adamu da Hawwa, suna saduwa da junansu ana haihuwar mutane. Sannan kuma wasta'amarakum fiha, Allah ta'ala ya sanya ku ku zama masu raya ƙasa. Raya ƙasa bi ma'ana ku yi ta haihuwa, sannan kuma Allah ta'ala yana turo muku basira ta yadda za ku ciyar da kanku da kanku, ku tufatar da kanku, sannan kuma a yada basira ta ƙere-ƙere da kuma yanayin zamani, ko wani zamani ya zo da yanayin basira shi da kuma technology irin nashi. Shine ma'ana wasta'amarakum fiha. Wannan aya malamai suna ganin cewa dalili ce ta cewa haramun ne ana ɓata ɗabi'a. Me ɗabi'a? Shine misali sare itatuwa, don wanda sare itatuwa kamar ya rusa ƙasa ne, ko kuma a yi abin da zai rusa gidaje ko ɓata hanyoyi ko abin da ya gaba da shi. Huwa alladhi ansha'akum wasta'amarakum, na'am, ya kuma ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha, yani ja'alakum ammaran taskununa fiha. Fastaghfiruhu, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi. In ku tuba, lalle ba shakka inna rabbi, Ubangiji na, qaribun, kusa yake daga halittunsa. Duk wanda ya tuba yana sanar da shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce, wato ku roƙe ni, zai karɓa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suna tambaya game da ni, to ka ce musu ni kusa nake. To Allah karɓa mana tuba. Ci gaba, samu tsayawa.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Yana ga abin da ya kamata dakata nan. Duba da ganin cewa yau ce rana ta ƙarshe gare mu, kuma ga shugabanni na sun hallara a cikin wannan masallaci domin na san akwai jawabai na rufe wannan tafsiri. Ta haka dai za mu dakata a cikin wannan sura, Suratul Hud, kuma daidai wannan aya da aran mai karanta yanzu, wato aya ta 62. Sai dai insha Allah shekara mai zuwa za a tashi daga nan, ko wani ɗin ko kuma wani malamin daban. Don haka kafin in hannunta wannan microphone a hannun shugabanni domin jawabai, ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan rana wadda muka share kusan kwana 20 da ɗoriya muna ƙoƙarin karatun ayoyin Ubangiji da kuma ƙoƙarin fassarawa a daidai fahimta. Abin da za mu iya cewa, inda muka yi daidai cikin wannan kwanaki, mu sani cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, ba daga dabarunmu ba ne, dacewa ce daga Allah. Inda kuma kurakurai suka auku, wannan dama sunna ce ta mutum. Bahaushe ya ce ɗan tara ne bai cika goma ba. Da haka ina roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu a cikin wannan kurakurai ya kuma shafe fahimtar abin daga cikin ƙwaƙwalen masu sauraro. Don haka zan miƙa wannan abin magana zuwa ga shugabanni domin jawabai na rufe wannan tafsiri na bana.
Kuma a daidai wannan gabar ko kuma wannan lokaci ne, kamar yadda malam ya yi bayanin cewa an yi kwanaki 20 da kuma ɗoriya ana karantar da Alƙur'ani a wannan masallaci, kuma ana yin bayanin sa gwargwadon a fahimta. Daidai wannan lokaci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana domin rufe wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan yini, ko kuma in ce a wannan lokacin.
A kafin ƙare bayani na rufe wannan tafsiri gaba ɗaya, dama muna da ajandodin da muke gabatarwa wajen rufe tafsiri a kowane lokaci idan hakan ta kama. Yau ma insha Allahu muna da ajandar mu ta farko, ita ce yin bayani da kuma yaba ma shi wannan malami da kuma 'yan uwanmu mata da suke halarta wannan ainihin masallaci kullum, duk da yake da azumin su, kuma su fito cikin rana su taho su ba da haɗin kai da goyon bayan su, su zamna su ba da haɗin kai, su yi shiru saɓanin irin yadda suke yi da daddare. To in dare ka bai za a ji ana ta hira da sauransu, amma nan na ji masallaci dai an ba masallaci haɗin kai gaskiya gwargwado, kuma an yi irin yadda addinin Musulunci yake da buƙata da shi. An bai wa Alƙur'ani goyon baya, kuma an saurari duk abubuwan da ya kamata a ce an saurara. To ta wannan hanya nake roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko da dauriya da bi sau da ƙafa na abubuwan da aka karantar da mu a cikin wannan masallacin, da mu da muke ainihin saurare daga waje da kuma waɗanda suke halartowa ana yin abin gabansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddaci wannan abin ya yi tasiri a zukatanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya tarbiyyar da ake karantar da mu ita mu ɗore mu ainihin kasance masu bi da kuma dogewa wajen riƙe wannan tarbiyyar, mu ci gaba da aikata ta har ya zuwa tsawon rayuwa. Domin shi abu na addinin Musulunci, idan an ka ce an koya ma shi kuma an karantar da kai, son aka yi ka bi, to son aka yi ka daure ka yi hankuri wajen bin wannan aikin, domin abu ne mai wahala. To amma duk da haka ana son ka daure ka yi hankuri ka bi wannan karantarwa da aka yi maka, domin ita ce karantarwa da za ta kai ka ga tsira gobe kiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan abin da aka karantar da mu ya kasance hujja gare mu ta shiga aljanna, ba ya kasance hujja a kanmu ba ta shiga wuta. A ajandodin da muke da su ga inda za mu rufe tafsiri, muna kiran shugaba domin ya ainihin yi jawaban da ya kamata shi yi ga 'yan uwan da suka saurari tafsiri, a la'alla maza ne ko mata, da kuma malaman da suka yi ainihin wannan tafsirin tun daga alaramma har zuwa shi malamin tafsiri. To kuma halin da muke ciki yanzu ba mu halarce da shugaba a nan, amma cikin iko Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddace imamu, ainihin liman na wannan masallaci, yana halarce tare da mu. Don haka za mu wakilta shi ya yi jawabi a kan a ko in ce a madadin shugaba. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda a cikin ikonsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta 25 ga wata, wata mai albarka, wata mai daraja. Haka lamari suke tafiya, lamura suke tafiya. Kamar jiya aka fara azumi, yanzu gashi kuma an kai ƙarshe. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗannan maluman da suka lura da wannan tafsiri, wato Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tabbatar da dugadugansu a cikin wannan addini namu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abin da maluma suka karantar da mu shi, Allah shi ba mu ikon aiki da shi. Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare mu. Wato muna ƙara jaddada gode ma waɗannan maluma da kuma 'yan kwamiti na shirya wannan tsari ko wannan tafsiri, 'yan kwamiti na cikin wannan gari maza. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin zukatansu, Allah ya saka musu alkhairi. Muna jaddada godiya gare su ga yanda suka tsaye tsayin daka ganin cewa sai Musulunci ya ci gaba, ya ɗaukaka, ya bunƙasa ta ƙarƙashinsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Maluma suke karanta kuma Allah shi ƙara fahimta gare su, ya ƙara ma rayuwarsu tsawo, ya ƙara mata albarka, ya ƙara fahimtar da su abin da ba ku sani ba. Muna kuma ƙara jaddada godiya ga sauran al'umma ko sauran ɗaiɗaikun mata, su ma shugabanni waɗanda su ma sun tsaya, sun yi tsayin daka ganin cewa sai wannan tafsiri ya samu karɓuwa ko ya ci gaba ta hannunsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ƙara gode ma kowace Ɗaliba da ta zo ta ba da haɗin kai don sauraron wannan tafsiri. Domin da yadda malami yake son ya gudanar da tafsiri, in babu haɗin kai ga masu saurare, to lamari ba zai te ba, sannan ba zai ji daɗin tsaya ya nazari ba, ya zaƙulo abin da zai karanta da su. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah shi mana jagoranci. Ubangiji Allah ya sa muna cikin waɗanda zai iya tawa ya sa aljanna a cikin wannan wata. Allah ya sa wannan karance-karancen da ake mana dare da rana ya zama sanadin shiryuwarmu. Allah ya sa kuma wannan tafsirin da ake karanta da mu ya zama sanadin shiganmu aljanna firdaus. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah Ubangiji Allah shi mana kariya ga dukkan abin da zai cutar da mu, duk abin zai kawo cikas ga gudanar da al'amuranmu na musulunci, Allah ya nisantar da mu da shi. Allah ya saka mu malamanmu da alkhairi, Allah shi musu kariya. A taƙaice wannan a nan zan tsaya insha Allah. Zan dakata saboda akwai bayanai ga sauran maluma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari bayani da kuma yin addu'a daga bakin liman Malam Aliyu a madadin shugaba na wannan tafiyar a cikin wannan gari na Amarawa. Yanzu ba da wata ɓata lokaci ba, zan gabatar da shugaban kwamitin mu na da'awa. An ce kwamiti na da'awa wanda shine ke tsara duk waɗansu abubuwa da sun ka shafi harka ta wa'azi, wa'azin da yake ana gabatar da shi a lokacin Ramadan ko kuma wajen watan Ramadan. To, idan a gabatar da irin wannan aiki zai taso ne daga kwamiti na ita wannan da'awar. Don haka yanzu wanda yake shine shugaba a wannan tafiyar zan gabatar da shi domin shi ma ya ɗan ci wani abu. Malam Abubakar Idris, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله، خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kai mu Ramadan, kuma har gashi yau Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana 25 ga wannan wata. To, ɗan uwa mu sani, har yanzu muna da sauran ƙalubale a gabanmu. Wato muna cikin goma na ƙarshe, wanda goma nan na ƙarshe cikakkiyar albarka ta watan Ramadana gaba ɗaya tana cikin ta. Kenan ya kamata mu kama jikinmu, mu jajirce, don har yanzu ba mu kai gaba ba. Kamar kogi ne ka shiga, kana cikin kan gaba amma ba ka kai ba. Dukkaninmu nan ba wanda yake da masaniya cewa zai kai wannan gaba. Kenan ashe ya kamata mu kama jikinmu da jajircewa wajen ibadoji, musamman 'yan uwa tsayuwar dare da kuma ainihin karatun Alƙur'ani, irin su istighfari, hailala, hauƙala, tasbihi, tahmidi, duka a yi, duk abin da ya samu a yi, kuma a yi addu'a. Muna da rawar da za mu taka a cikin wannan wata don roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muna wannan musiba ko wannan bala'i da hirgici da muke ciki.
Maganar mace, ba maganar yaro ko babba, kowa ya kamata ya dinga roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan musiba da muke cikinta. Kuna gani a karance-karancenmu sun canza, sallolinmu da muka yi su ma sun canza, ba don komai ba saboda yanayi wanda muke ciki. Wannan tafsirin ma da aka gudanar ba a sa ran zai gudana ba har ya kai yau ana yi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala muna ƙara godiya gare shi, dukkanin taimakon da aka yi ya yi mana. Don kamin fara wannan tafsiri, sai da shugaban kwamiti na local government ya kira ni. Ina da shaida a nan wanda muka je tare da shi. Ya ce ba komai yasa ya kira mu ba. Shin muna ganin tafsiri Amarawa zai yiwu? Ni ce da yardar Allah subhanahu wa ta'ala zai yiwu. Ya ce to Allah shi mana gaba. Dama wanda kawai ita ta sa kawai ya ce mu. To kuma gashi an gudanar da tafsiri, alhamdulillah, har yau an kai ranar ruhe shi. Maƙiya sun yi ƙoƙari na su shigo su hargitsa mutane, amma Allah bai ba su dama ba. Saboda haka da farko muna godiya ga Allah dangane da wannan. Kuma sannan muna godiya ga waɗanda sun ka jajirce wajen hita gehen gari don tsare wannan maƙiya. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa musu sakamako da aljanna. A sannan yan uwa, bayan wannan azumi ina so in tunatar da ku cewa akwai sittu Shawwal. Azumi guda shidda waɗanda aka yi a cikin wannan watan da zai biyo wannan watan Muharram. Wato wannan azumin yana da muhimmancin gaske. Na san mun san da shi, amma dai ina ƙara tunatarwa na don kar mu mance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan kuma ya biyo shi da kwanaki shidda na Shawwal, to wannan mutum zai zama kamar ya azumci shekararsa gabaki ɗaya. Ashe yan uwa, wannan garaɓasa ce wadda bai kamata a ce mun yi watsi da ita ba. Kwana shidda kawai a cikin kwana 30 ko 29, imma in ke ga dama ki jeranta, imma in ke ga dama ki yi guda, sai ke kwana biyu ko uku ki ɗaya, shiddan dai aka so ki yi. Ki ga dama ki yi biyu cikin goman farko, ki yi biyu cikin goman tsakiya, ki yi biyu cikin goman ƙarshe. A daure a yi, akwai lada, akwai garaɓasa sosai. Don yanzu za a baki lada kamar ke azumci shekara baki ɗaya. Sannan abu na gaba, wato ina so yin amfani da wannan dama in ainihin godiya ga mata ga baki ɗaya waɗanda suke halartowa wannan tafsiri. Wato ba dan suna zuwa ba, da mai karatun nan bai tsaya ya yi shi ba. Ashe su ma sun ainihin ba da tasu gudunmawa, kuma na san bayan wannan sun ba da taimakonsu na kuɗi dangane da ganin wannan tafsiri ya rayu ya gudana. Duka muna fata Ubangiji Allah wato ya ainihin sanya duk matar da ta zo nan da ɗanta ko ɗiyarta da baki ɗaya da mu, Allah ya kimsa mu aljanna. Waɗanda sun ka taimaka da kuɗinsu, Allah ya ƙara musu arziki, ya masu buɗi da yalwa. Manya na ko 'yan ƙanana, da yawa sun ka bayar ko kaɗan, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na ƙarshe da nake so in kira kai, wato mata, mu ji tsoron Allah. Mu rage ɗora ma mazanmu takalihi, ko in ce ku rage, dan ni ba mace nake ba. Ku rage ɗora ma mazanku takalihin da ya fi ƙarfinsu.
Yi ma Allah, ku diba lokacin da ake ciki yanzu. Wallahi dai ana cikin tsananin rayuwa, idan ku ba ku sani ba, mu mun sani. Ana cikin tsada ta yi yawa. Abinda za ka kashe naira 200 a da, yau sai ka kashe naira 1000 ka sai shi. Saboda haka ku rage ɗora ma mazan ku takalifi. Abinda duk mijinki ya zo ya baki, yi haƙuri da shi, dibi ɗawainiyarsa, dibi irin yadda yake. Kada ki dibi wadda a gabanki ita matan mai kuɗi ce, ɗan kasuwa ne. Shi zai yi ne gwargwadon nashi samu. To shi ma wannan sai gwargwadon nashi samu, ki ansa ki haƙura ki gode ma Allah, ba tare da wani gunguni ba, ba tare da musamman irin inda ake yanzu. Waɗansu mata suna kallafa ma mazansu sai sun sai musu manya-manyan atamhin da manya-manyan leshishika su sa su je idi. Wata za ta yi ɗinki ya yi kala 10 da ke da wa. Umar bin Abdulaziz wata rana da sallah ta kama, shi kansa bai da sabbin tufahin da zai sa ya je idi. Shugaban ƙasa na bai da tufahin da zai sa ya je idi. Sai sitoki faɗi ne ya ce mai, "To ranka daɗe, ya kamata ai a ɗebo kuɗi da baitul mal a zo a baka sai ka yi ma iyalinka sutura." Umar bin Abdulaziz ya ce, "Baka da hankali." Ya ce, "Ai laisa al-idu liman labisa al-jadid, walakin al-idu liman khafa yawmal wa'id." Ya ce idi ba wai tana ga wanda ya sa sabbin tufafi ba ne kawai. Akwai wanda zai sa ma sabbin tufafin ya je idin bai da idin. Amma idi tana nan ga wanda ya ji tsoron yinin alkiyama. Saboda haka komi za mu yi mu sanya takawa ciki, mu sanya tsoron Allah ciki. Daina kallafa mu mazanku abin da ba su da abin yi. Wani sai ya ci bashi kamin sallah, in ka ji bashin da aka bin wani sai ka yi mamaki. Kuma ba kowa ya sa shi ba sai ki. So kika sai an yi miki da abin nan, an kai koli wajen yi miki sutura, an kai koli wajen yi miki ƴaƴanki sutura. Ba shi na ba, abin da duk ya samu ya baki, yi haƙuri da shi. Mu sani aljanna muke nema ga baki ɗayan mu. Kuma ke aljanna ki an ce tana nan ƙarƙashin dugadugan mijinki. Ba ta ƙarƙashin dugadugan mahaifinki ko mahaifiyarki. A'a, tana nan ƙarƙashin dugadugan mijinki. Me yasa wai Annabi ya yi irin wannan misali? Saboda ki ɗora ƙafarki inda ya ɗauki tashi. Ki ɗora ƙafarki inda ya ɗauki tashi. Kinan abin da yake so ki so, wanda bai so ki bari. Sannan mata a nisanci shirka. Ban ce kuna yi ba, amma ina faɗi ne saboda wannan shirkar da kuke gani ba ƙaramin bala'i ba ce. Duniya da lahira gabaki ɗaya ba abin da zai raba ki da Allah, ya yanke alaƙa tsakaninki da Ubangijinki irin shirka. Wasu ba su shirka dan mazansu, ko don wani, ko don kuɗi, ko don wani abu. Mahi yawan abin da ga hallaka mata yau shine kishiyoyi. Daga an ce an yi miki kishiya, to shikenan bala'i ya tashi, barin Allah kuma ya same ki. Kun ga wannan, kina nan kina taki, Bahaushe ce kuma shi ko Allah yana tashi. Baki san yaushe za a taɓe ki ba, yaushe za ki kwanta dama, a raba ki da gidanki, da garinku, da 'yan uwanki, a kai ki cikin ƙasa a binne. Daga ke sai aiki, ba mai tsaya tare da ke, daga ke sai aiki. A shi wannan ya isa mu sani ko mu yadda, tun da dai ana mutuwa kuma ana tashi ai sakamako, to ya kamata kowa zai aiki shi wanda Allah ke so, ya bar abin da Allah ke so. A wannan kenan. Muna Subhanahu wata'ala ya saka mu malam alkhairi da alarma ne da suka ainihin tsaya tsayin daka, ba mu samu wata rana ba wadda an ce ba a gudanar da wannan tafsiri ba. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma yan agaji su ma sun ba da tasu gudunmawa. Muna roƙon Allah tun daga ainihin shugabansu da waɗanda suka zo suka tsaya da waɗanda suka ba da mashawara, dukkanin su Allah ya mana sakamako da gidan aljanna. A wannan kenan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari jawabi da kuma nasiha daga bakin shugaba na kwamitin da'awa, wanda kamar yadda na yi bayani a baya cewa a ƙarƙashin hannunsa ko ofis na shi ne waɗannan ayyuka suke gudana. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a malaminmu da ya gabatar muna da tafsiri a cikin wannan masallaci, shi ma zan hannunta wannan abin magana a gare shi domin shi ɗan ja hankalinmu akan waɗansu ababe waɗanda ainihin za mu amfana da su. Kamar da babu bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda nuna mana wannan rana na kawo wa ƙarshen wannan tafsiri na bana. Kuma godiya ta gaba ita ce godiya zuwa ga shugabanni na wannan gari yadda gaskiya suka ma'amalance ni ma'amala mai kyau, wanda alhamdulillah tun ba yanzu ba gaskiya muna da alaƙa da su, kyakkyawar alaƙa. Muna girmama juna a bisa alaƙoƙi daban-daban, waɗansu alaƙoƙin na rayuwa, waɗansu kuma na addini kai tsaye. A wannan gari na Amarawa, ni zan iya cewa gaskiya garinmu ne kai tsaye. Wanda sun ka san sa'ad da ni taso sun san na zauna nan tsawon shekaru masu yawa. Da haka ina da iyaye cikin garin Amarawa, ina da yayye, akwai ‘ya'ya, har jikoki ma akwai yanzu a cikin garin Amarawa. Don haka wannan ba zan cewa an kawo ni Amarawa matsayin baƙo ba. Godiya ta gaba ita ce dangane da ku iyaye mata da kun ke zo cikin wannan masallaci tun farko har zuwa yanzu, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ya ce ya mamaki yadda an samu masallacin an yi shiru. Haka ne, tun farkon tafsirin har zuwa yanzu haka ake. Gaskiya ban taɓa zuwa aka tsawatar da mutum cewa ne ka yi shiru ba, da kan zai yi shiru. Kuma yadda kuke ganin wannan tsari a cikin wannan masallaci haka yake. Yara ƙanana suna gaba, iyayensu suna baya. Kuma wani abin ban mamaki shine yadda tambayoyi suke fitowa daga 'yan uwa mata. Kusan in ka cire yau kawai ne aka samu tambayoyi ba, amma ana samun tambayoyi kuma masu abin nan muhimmanci, wanda shi wanda ya tambayar nan tana da muhimmanci gare shi, wanda ma bai yi ba tana da muhimmanci gare shi. Kai kasancewa ma muna amfani da sifika ne, har maza da a bakin titi suna iya fahimtar wannan tambaya mai kyau ce kuma su amfani da ita. Gaskiya wannan abin a yaba ne zuwa gare ku. Abin da muke fata ko yawanci shine da mu da ku Allah ta'ala ba mu ikon aiki da abin da muke karatu da karantarwa. Gaba ta gaba da zan yi magana a kanta ita ce, duba da yadda muka fara tafsirin nan, yanayin ma'amala da ku, yawan tambayoyinku ya sa muka keɓe wata rana ta musamman da muka yi muhadara. Muhadarar nan duk da yake takenta shine gudunmawar 'ya'ya mata ko iyaye mata wajen tarbiyyar yara ƙanana. Kasancewar ita wannan gudunmawa tushenta shine reno da kuma hukunce-hukuncensa, ya sa mun kai muhadara mai maudu'i na reno da hukunce-hukuncensa.
Wannan reno, kamar yadda muka ambata kuma kuka ji, bai taƙaitu kawai ga wata ta shigo cikin gidanki ba, ta ɗauki jaririn da kike ba nono ta da shi awa 1, awa 2, ta dawo miki da shi. Ba shi ba ne kawai reno. A'a, reno kamar yadda muka ji ya tashi tun daga sa'ad da kike shayar da yaro nono har zuwa lokacin da in yaro namiji ne ya kai shekara 7, duka ƙarshen reno yake. Haka nan kuma in mace ce, har lokacin ta shiga gidan mijinta, daga nan reno zai yankewa. To, abu mafi muhimmanci cikin wannan muhadara shine yadda mun ka ambato sharuɗa wanda dole ne sai mace ta cika su sannan a iya lamunce mata ta yi renon yaro, ko da ko ita haife shi. Idan ta rasa sharaɗi ɗaya daga ciki, to shari'a ta ba da dama a ƙwace ɗan da ta haifa da kanta a miƙa ma wata, ko da ko ba ta son ta ita da aka miƙa. Don haka wannan sharuɗa yana da kyau, tun da alhamdulillah kun ɗauki sautin wannan muhadara, kuma alhamdulillah muna tare da masu kula da social media, mun gani suna ɗorawa a YouTube da kuma sauran kafafe. Da ya muraja wannan muhadara ta zamo makami gare mu wanda za mu taimakon wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan al'umma Allah yana son ta kuma yana mata rahama. Don haka nan ma ya aiko mata manzanni, kusan kowane zamani sai ya aiko da manzo. Sannan kuma wannan manzon a haɗa shi da littafi sabo ko kuma ya jaddada littafin da ya gabace shi. Ba fa na komai ba ne, saboda wannan al'umma Allah yana son ta kuma yana son mai gina ta. Cikin wannan muhadara mun taɓa wani hadisi cewa kullu mauludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Wato dukkanin abin haihuwa shi Allah ta'ala yana kaddare a haife shi salum alum, lafiya kalau, akan aqida ingantacciya ta musulunci. Da ka samu wannan mutumin abin haihuwa yana bautar irin bauta irin ta Yahudawa, to iyayensa ne. Daga iyayensa ne. Su sun kama da shi Bayahude, ka a zargi kaddara ta Allah. Kaddara kala biyu ce, akwai kaddara kauniya, akwai kuma shar'iyya. Kauniya ya tabba haka Allah kaddare zama, amma dai kaka kafa dalili da ita cewa ka rasa da zaka yi, ka ce wurin kiyama Allah ta'ala zai miki azaba ba. Kina wani aiki, yaro ya zauna hannunki tsawon shekara 7, kin bai lalace. Uba ne yana kasuwa yana neman abinci, Allah ya sani. Ta haka nan ma aka jingina muku reno, an ce ku adda haƙƙi, saboda an san namiji bai da lokaci, bai da lokacin da zai zaunawa ya yi renon yaro, ko ya hana shi yin abin da bai da kyau, ko ya sa shi abin da adda kyau. Amma ko a tare da yaran nan, dan haka nan ma mu kuma sai aka ce dole ne mu ciyar da ku, mu tufatar da ku, mu kula da yanayin marashin lafiya kuma ku lafiya. Ba don komai ba, saboda ɗaya ba ni gishiri in baka manda. Wallahi sha'ani reno sha'ani ne mai hatsari, yana da daraja, yana da muhimmancin gaske. Wannan sharuɗa ku yi ƙoƙari ku cika su kafin a ce a ƙwace miki yaro ki ji ba ki jin daɗi, saboda yaran nan amana ce. In an samu yana addini da addini Kiristanci, to ke ce. Kai in ma an sami ya koma ɗan bori mai bautar wuta, ke ce. Don haka wannan wani mataki ne wanda in mun ka ɗauke shi, mun ka tafi da shi, to za ku ba da gudunmawa kusan ta 80 cikin 100 wajen gyaruwan wannan al'umma ta Annabi. Wallahi al'umma ce ta Annabi, kuma Annabi ya bar wasiya ga al'umma ga duk wanda ke son ya ɓata ta, ya keta ta, to Annabi ya masa addu'a ta bala'i, kuma Allah ba zai bar shi ba. Yana ɗauken ɗauke ya ji Bahaushe, yana ban da duniya yake cewa ummati, ummati, ummati. Al'umma na amana ce, babban kuma amana ga al'umma na shine ka bar ta kan addininta, ka bar ta kan ɗabi'a ta kyawawa da Allah ta'ala ya ɗabi'ance ta a kanta. Kar ki zo ki ba da gudunmawar canja ɗabi'ar yaron ki koma wani layi daban, zama ɗan shaye-shaye, ko ya zama mai ɗauke-ɗauke, ko ya zama yana koyi da Yahudawa ko abin da ya kama da shi.
Don haka da ƙarshe ina addu'a yadda wannan gari yake da ƙoƙari, kusan yankin Illela sa babu irin shi. Wani lokaci ma za ga ana tafiya kafaɗa da kafaɗa tsakanin Amarawa da Illela wajen harkar addini. Muna fatan wannan himma ta su Allah Ta'ala ya ɗore ta. Allah shi haɗa kai tsakanin ku mata da kuma mazan garin a wajen ci gaba da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin wannan gari muna fatan Allah Ta'ala ya ƙara musu albarka, ya ƙara inganta tafiyarsu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen jagoranci. Muna fatan Allah Ta'ala ya ba su haƙuri wajen jagoranci. Yaran da ke tasowa Allah sa ya musu albarka, matan kuma Allah ba su haƙurin zama tare da mazansu. Dan zan cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari a jawabi da kuma nasiha akan abin da ya shafi tarbiyyantar da mu kanmu da kuma ainihin ganin cewa wannan al'umma ta musulunci ta gyaru. A malam tun daga na farko har zuwa yanzu da kuma wanda zai biyo mana baya ya ainihin yi mana tashi nasiha da kuma jayo hankali game da riƙe wannan addini na musulunci kuma da yi mana addu'a. To ni a ƙarshe ina cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowane su da mafifici alkhairinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddarci a dukkanin baki ɗaya, ya sanya muna daga cikin waɗanda sun ka shiga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yanta su daga wuta a cikin wannan watan na Ramadan. Kuma mu ji tsoron Allah, kamar yadda aka tunatar da mu abubuwan da suka rage mana na waɗannan kwanukan, mu yi ƙoƙari mu raya waɗannan ainihin sauran abin da ya rage mana yinin shi da darensa, don kada mu ta wuta. Wasu musamman 'yan mata sai ka isko suna ta 'yan cahu da rana, maimakon ki ɗauki Ƙur'ani ki aya 10, in ba ki da yawa ki 10 ko 20 ko 30 ko abin da ya sawwaka. Kun ba dole na sai ki taya mai nisa ba, dawo ita su kula a'udhu bi rabbil falaq bi rabbin nas da sauransu, ki kai ki take dawo, Qur'ani na da kike karantawa, ya yi ki ɗauki duwatsu ki kama 'yan cahu ko dai kallace kallacen waya da abin da ya yi kama da su da rana ko da daddare. To mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, waɗannan kwanukan da muke cikin su, to mu yi ƙoƙari daren su da yinin su mu raya shi da bauta ma Allah subhanahu wataala. In ba ki iya karatun Qur'ani, akwai zikiri. Don haka a ƙarshe wanda zai zo ya ainihin faɗakar da mu ya kuma rufe mana wannan majalisi da addu'a shine Malam Abubakar Dalhatu. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu na farko, ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawa ta shi ne ba da dama, kamar yadda shugaba na kwamitin da'awa ya ambata, shi ba da wato dama yi mana ni'imar ganin wannan tafsiri ya samu tabbatuwa irin yadda aka saba. Wato a matsayina na kusan wanda shine asali da ni da sauran 'yan uwa mata wajen assasa wannan majalisi ko wannan tafsiri, to ya cancanci in gode ma Allah subhanahu wa ta'ala gami da wannan tabbato wannan tafsiri. Na sani ni da sauran 'yan uwa, musamman wanda suke shugabanni a wannan tahiya na mata, duk lokacin da aka ce Ramadana ya tunkaro, to kusan hankalinmu zai ɗauku dangane da cewa shin wannan tafsiri zai samu ko bai samu ba. Sannan kuma na san ba ɗan ƙaramin fitina ba ko rashin natsuwa za a cewa tafsiri a bana bai samuwa, hankalin su waɗanda suke jagorancin wannan tahiya ya samu cikakken natsuwa. Na san ko da wasa na farta cewa ina ganin a shekarar bana ba za mu samu damar tafsiri ba, hankalinsu zai matuƙar tashi misali.
Don hakan ga samun tabbatuwar tafsirin da aka samu ya samu a bana, ni kamar yadda na sani a zukatan wayannan mataye gabaki ɗaya farin ciki muna da kuma, don haka yana da kyau lalle muna godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima. Muna godiya gare ka ya Allah. Abu na biyu, kamar yadda shugaba ko ce liman da kuma shi shugaban kwamitin da'awa suka godiya ga shi malamin da ya gabatar da wannan tafsiri, nima ina ƙara wato miƙa godiya ga malam da shi da alaramman shi dangane da wannan aiki, gagarumin aiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya suka dage suka aiwatar da shi tsawon waɗannan kwanuka, kusan kwana 25 ko kuma da huɗu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ladar da yake ba masu karanta Alƙur'ani da kuma yin bayanin shi. Babu shakka mutumin da ya zo ya yi ma tafsirin Alƙur'ani ba ɗan ƙaramin alkhairi ya tuma maka shi ba, illa dai kawai sai dai a roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da maficin alkhairin shi. Na san hatta malamanmu, ina nufin ma a littafan da muke mu'amala da su, akwai wani malami da ya rubuta littafi aka sami suna Ta'alim, yana cewa wai ya cancanta, ya ce yana ganin haƙƙi mahi girman haƙƙi shine haƙƙin wanda ya karantar da kai, mai karantar da kai. Amma ke cewa laqad haqqa an yuhda ilayhi karamatan bi ta'limi harfin wahidin alfa dirham. Wai ya cancanta a ce wanda ya karantar da kai harafi ƙwara ɗaya, harafi ƙwara ɗaya da baka sani ba ka riƙe, to ya cancanta saboda tsananin haƙƙin shi a wajenka ka karrama shi da wata ya cancanci a karrama shi da dirhami 1000. Wanda suka san komai a dirhami sun san kuɗi na masu ɗimbin yawa. To don hakan ga ba mu da abin da za mu sakan kama wannan bawan Allah da shiya, illa mu yi mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ladar da yake ba masu karanta Alƙur'ani shi da alaramman shi. Misali, wani malami na cewa, na jin Abdullahi bin Iyas yake cewa misalin masu karanta Alƙur'ani wala ya'lamuna tafsirahu, amma ba su iya sanin tafsirin Alƙur'anin ba. To yana nuna mana dai nuna mana wato naƙasun karanta Alƙur'ani ba tare da tafsirin shi ba. Sai ce misalin mutane na da takarda ko wani littafi ya zo musu daga wani sarki nasu, a lokacin nan su suna girmama sarakuna. Magana 'yan sarki ya aiko takarda a gari ba ƙaramin magana ta ba. Ya ce da aka izo musu littafi, ya ce sai littafin ya zo musu bilailin, a cikin dare. Sannan walaisa indahum misbah, babu hitila a wajensu da su yadi yawa su ga abin da an ka rubuta musu, su san abin da wannan basaraki nasu yake nuhi a cikin wannan takarda tashi. Ya ce da haka da ba su da abin da su haska su karanta shi, sai tashin hankali da tsoro ya shigan musu, don ko ba san inda aka sa gaba ba. To mu ɗauka haka wannan Alƙur'ani yake. Wannan Alƙur'ani misalin ya kai wannan yayi, wannan ya taho mana daga wajen Allah mahaliccinmu. A matsayin wannan littafi ba mu san abin da yake ciki ba, ko da mun iya karanta shi akwai hanya ake ba ɗan ƙarami ba. Sai ce to misalin wanda ya taho yi musu tafsiri shine misalin wanda suna cikin wannan tashin hankali na rashin sanin inda sun kai, sai ga wani bawan Allah ya zo musu da hitila, aka haska wannan rubutun, ya karanta musu, aka yi bayanin abin da wannan basarake ka nuhi, sai suka hita daga cikin ru'ub ko rau'a da ta shige su. A shi Malam Aminu kenan a matsayin ya zo muku da hitila, aka yadiya aka karanta waɗannan ayoyi da aka karanta tsawon waɗannan kwanuka, ko da aya ɗaya. Don mun waye gari a yanzu babu darajanta ilimi irin yadda ya kamata ce mun darajanta shi. Amma wallahi ba wai ke baro gidanki daga can saman hayi ke taho a nan ba wajen sauraron tafsirin Alƙur'ani aka karanta aya ɗaya ko biyu, wallahi ko da ta zaki kama ta kai Sokoto, ke har Lagos misali, a ce ke shiga mota ke te ke saurari aya guda biyu, wallahi tallahi ba ɗan ƙaramin ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ya miki ba.
Matuƙar ke kyauta al'amarin. Wani malami a cikin Imam Sha'abi ya ba labarin wani malami Masaro. Ba malami na ya ce ya taɓa barin a garinsu tun daga wajen Madina ya je har Basra. Ya ce an ji labarin za a yi tafsirin aya ƙwara ɗaya, amma ya je tun daga garinsu har Basra wajen sauraren tafsirin aya ƙwara ɗaya. Da ya zo Basra, yana zuwa aka ce ai innal ladhi yufassiru hadhihi al-aya, wanda yayi tafsirin wannan aya, qad irtahala, ai ya bar ma, an ma ƙare tafsirin, ya tashi ya koma ya yi Sham, kuma a Sham za a gabatar da wannan karatun. Wannan bawan Allah ya sake guzuri, ya sake neman abin hawa, ya tai Sham wajen ya saurari wannan tafsiri na aya ƙwara ɗaya. Kun ga ina gare mu wannan yawo da ya yi daga nan zuwa Basra, daga Basra zuwa Sham, ya ƙarar nan ki tai Lagos a wajen neman karatun aya ƙwara ɗaya. Don hakan ga abin da mun kai, mun yi abin mai kyau, musamman a wannan wata da Allah subhanahu wa ta'ala ya saba da Alƙur'ani. Da haka Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Allah ya sanya muku son wannan abin har rayuwarku ta ƙare gabaki ɗaya. Abin da muke buƙata, ku dage. Wannan misali yare-yaren, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu albarka. Da yake su uwaye sun yi abin suka yi, abin da sabon misalta da su ba. A samu daga cikin waɗannan yare-yaren a waye gari ɗayansu na za ta hau wannan kujera misali ta yi tafsirin Alƙur'ani a gaban mataye misali. Muna roƙon Allah ya cika mana wannan buri, ya tabbatar da wannan ni'ima. Domin wannan mu tsaya muna muku tafsiri misali, ai wannan lalura ta misali, an samu wasunku suka tashi suka karanci wannan littafi suka san shi, alhamdulillah, sai su zauna su yi ma junansu wayannan darussa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kun yi abin ƙwarai ba ɗan ƙarami ba, musamman a cikin wannan wata. Abu na ƙarshe, wato ina addu'a ga baki ɗayanmu waɗanda suka ba da gudunmawa a wajen ganin cewa wannan al'amarin ya tabbata, ko da shawara na da suka ba suwa da kuɗaɗensu da komi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da gidan aljanna gabaki ɗaya. Allah ya saka mana da gidan aljanna gabaki ɗaya. Allah ya ƙara ganar da mu wannan addini. Allah ya ƙara ganar da mu wannan addini. Suna maganar natsuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da ya suka ƙara tuna mini cewa wannan masallaci gashi wanda sakatare ya ambata, mata sun zauna sun natsu. Wannan alama ta gane addini misali. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, ko yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahma wa zakarahumullahu fi man inda." Mutane ba su taɓa zaunawa a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba. Kun ga masallaci kenan, in ji manzon Allah. Yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, shine Alqur'ani. Wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin Alqur'ani, ga malam yana fassara, ga kuna saurarawa. Annabi ce, illa nazalat alaihimus sakinatu, face sai natsuwa ta sauka a gare su. Gashi ko natsuwa, alhamdulillah. Inda biki aka yi wannan muka yi taron hakan ga, da zo wani ya ga lahin wani, da zo wani ya kai wani kulli, da zo wani ya ga, amma gashi mun natsu. Me yasa? Wannan yana gasganta maganar da annabi cewa sai natsuwa ta sauka a wajen waɗannan mutane. Ƙari na gaba sai cewa gashiyat humur rahmatu, sai rahamar Allah ta lulluɓe su. A nan muna tare rahama Allah in Allah ya so, Allah ya ƙara mana. Abu na ƙarshe sai ce wa zakarahumullahu, kuma sai Allah ya ambace su. A nan gabaki ɗayanmu duk sai Allah ya ambaci sunan kowa fi man inda, a mala'ikun da a tare da Ubangiji. Yanzu a wurin Allah akwai mala'iku daga ce ma muqarrabun ko? Allah zai ambaci sunan kowa. Ko ga sunan, a ce ga sunan sai ba ɗiyar wani, ga su Jummai ɗiyar wanci, ga wance ɗiyar kaza kaza, ga duk Allah ya sanar da mala'iku ne cewa wa'annan bayi ne daga can sun sauka, sun zauna a wuri ɗaya suna karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wannan kawai na ƙarshe a ce gaba ɗaya Allah ya ambace mu. Ai ko Buhari an ka ce ya ambace ki misali, shi ƙasar Najeriya, to sai ki ta takama misali. Buhari nan dai a ce ya ambace ki, a ce akwai wata Asabe tana can Amarawa misali, kullum tana are ne saboda ƙoƙarinta, ke ga ai da hukata. Ballantana Allah da ya halicce mu gabaki ɗaya. To ban in cika abin ga an ce in tomaye da addu'a, mu yi salatu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Ya Allah, ka amshi abin da waɗannan malama suka roƙa. Ya Allah, muna roƙonka, taron mu a nan muna da buƙata daban-daban ta alkhairi, Allah ka biya mana. Ma wata sharri, Allah ka musanya ta kamar ta alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a cikin wanda zaka iyantawa a cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka alkhairin da a cikin waɗannan kwanuka Allah ka mu da shi. Allah ka kare mu daga sharrin shaitan da na zuciya. Muna roƙonka ya Allah, masu lahiya daga cikin mu Allah ka ƙara mana. Marasa lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Gabaki ɗayan mu Allah ka sa lahiyar mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Ya Allah, muna roƙonka, ƴan uwa mata da suke da juna biyu Allah ka sauke su lahiya. Wanda sun ka haihuwa Allah ka sa mu abin aka haihuwa albarka. Masu mazaje Allah ka zana su lahiya su mazajen su. Marasa mazaje Allah ka sa su mazaje na gari. Ya Allah, muna roƙonka abin da ka faruwa a wannan ƙasashe namu na rashin natsuwar tashin hankali, Allah kai mu maganin shi. Allah ka kawo mana natsuwar kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana natsuwar kwanciyar hankali. Masu wannan ta'addanci ya Allah bayinka ne. Idan suna rabon shari'a Allah ka shiryar da su. Allah ka sa tausayi a cikin zukatansu. Allah ka sa rahama a cikin zukatansu. Idan ba su da rabon shari'a Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.